Mai girma ara.
Buda.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Zuru ne.
Wani ƙauye a Zuru?
Taburga.
Wace jiha?
Kebbi State.
To, gashi 'yan sanda sun kama ka. Mi ka yi 'yan sanda suka kama ka?
Abin da na yi 'yan sanda suka kama ni, na dama ni dai ina harkan zinare, na sabu da wasu mutane wanda muke harkan dutse tare da su. Sai suka ce za su
A ina kake wannan harka ta zinare?
A Jos. Sai suka ce za su haɗa ni da wani mutum wanda yake mai suna Cumo, za su yi magana da shi, zai saya moto, zai je duba moto.
Waye Cumo wannan? Wane ne Cumo wannan?
Ni ban san, ni dai na san sunan shi Cumo, amma ban san gidan shi ba.
Aikin me yake yi?
Shi Cumo gaskiya yana sata ne.
Sata me?
Yana sata, yana kidnapping.
Yana mi kuma?
Yana sata, sace-sace. To shi ne suka yi magana, shi wancan da ya haɗa ni da shi ya yi mai magana, ya ce je in duba moto. Shi ne na je na duba moto, ya saya min moto, ya ce wuce gari na in ya
Wane ne ya saya maka mota?
Shi Cumo.
Wace mota ce ya saya maka?
Golf 3 Saloon. To, ya sa min moto na wuce gari na, ya ce duk kuɗin da na sama fasinja nawa ne, amma in James ya kira ni, in ya ce zai bani bullet in kawo mai, in je in ɗauka.
Bullet?
Eh, in kawo mishi.
Harsashe kenan?
Eh, harsashi.
Na mi?
Na bindiga. To shi ne na wuce kenan ba, sun sai min moto na wuce can, ba a daɗe ba sai ya kira ni.
Ina zuwa, ita wagga motar da aka saya maka.
Eh.
Sun saya maka ne don ka dinga amfani da ita kana karɓo musu bindigogi da harsasai daga wurin shi James ɗin zuwa wurin Cumo, ko a'a?
Eh, moto ya sa min moto in James, in je in yi ta neman kuɗi da moto. In James ya kira ni zo in ɗauka mai bullet, sai in je in sami shi James ya bani bullet in kawo mishi. Eh, to shi ne da ya kira ni ya bani bullet guda 50. Shi ne daga Jos.
Ka kawo mawa?
Na in kawo ma Cumo. Shi, eh, na kawo mishi.
A ina ne kuka haɗu ka bashi?
A Kushere. Kushere muke haɗuwa da shi.
Kushere ta hanyar Tsafe?
Eh, to shi ne na kawo mai na ɗaya, na zo na wuce.
Shi cikin Kushere yake ko daga dajin Kushere?
Yana hito, yana zuwa Kushere ne, ni ban san gidan shi ba, Kushere dai muka haɗuwa da shi. To shi ne da na kawo mai na fari sai na wuce, kuma shi wanda
To da ka kawo mai da fari nawa ya baka?
Ya bani 100,000, amma shi wanda yake Jos ne ya biya ni.
100,000 ya baka?
Eh, shi ne na wuce kenan. Sai kwanan nan kuma sai ya kira ni in je in ɗauka mai bullet kuma in kawo mishi. Shi ne kuma da na ɗauka bullet ɗin na kawo a Kushere har na ba shi Cumo, ya bani wani ƙarfen bindiga, wai in je in ba shi James ɗin. To shi ne da ya bani ƙarfen bindigan, shi ne zan koma 'yan sanda suka kama ni.
A nan ne dai hanyar Tsafen?
Eh, a kusa da gabas da Yankara 'yan sanda suka kama ni.
To amma kai, Abubakar Buda, Yanzu shi wannan abun da ake kawo, ake baka, wato harsasai ake baka ka kawo.
Eh, sir. Eh.
Ka ko san illa tai?
Gaskiya ni dai, ni ba na haraka da shi.
A'a, ka san illa tai?
Eh, na san ana harbi da shi.
Nace ka san illa tai?
Eh, na san ana halbi da shi.
To, su wa ake halbi da shi?
Eh, na sani dai, ana kowaye dai aka halbe da shi zai mutu.
Mutane ake halbi da shi ko dabbobi?
Eh, ana halbe mutane da shi.
Ana amfani da shi wurin kidnapping?
Eh.
Ana amfani da shi wurin tare hanya?
Eh.
Ana amfani da shi wurin kai hari ƙauyuka?
Eh.
Ana kashe mutane?
Eh.
To kai, me yasa ka san da haka kuma za ka yi kuma shiga cikin wannan?
Gaskiya ne, ni kwadayina ne ya ja ni.
Amma ina neman gwamnatin nan ta duba mini.
Su kuma mutanen da ka taimaka wa aka kashe?
A yi min afuwa, ba zan kara ba, na yi ladama a gwamnatin nan ta duba mini.
To wane ne Bitrus?
Eh, shi Bitrus Bulus, daman da an kama ni, ina in na yi tafiya haka James yana yawan kira na. To da aka kama ni kwata-kwata, dama ranar ya ce min zai je Abuja. To da na zo muna kira number shi, number shi bai zuwa, kuma shi ya ƙi ya kira ni. Sai shi ne ina waya da wanda nake ba bullet, ina hannun jami'an tsaro suna bani, ina waya da shi. To shi ne ya ce min in je Jos, shi bai san an kama ni ba, don na ce mai mota na ne ya lalace. Shi ne ya ce to in na je Jos, shi ya riga ya yi magana da wancan, zai tura wani ya zo ya karɓa karfen bindiga wanda ya bani in kai ma James. To dalilin da ya sa kenan shi wancan ya tura Bitrus ya zo ya karɓa wannan karfen ne ya je ya kai shi.
Shi karfen na mene ne?
Na bindiga ne.
Wace irin bindiga?
Bindiga irin ta ma'aikata.
Wace iri, me sunanta?
AK-47.
Oh. Ita ce za ka kai ma shi?
Eh, ita ce karfenta ne zan.
To wa ya aiko Bitrus ya zo ya karɓi wannan karfen daga hannunka?
Eh, shi James ne ya yi, don baya amfani da namba layi ɗaya, yana canja su SIM ne. Kuma a hotel ɗaya muke haɗuwa da shi a Jos.
Da kan neme shi baka same To sai aka yi a
Eh, ban eh. Sai shi wannan ya kira ni da shi wanda na ba karfen bindiga da shi Bitrus. Sai ina tare da jami'an tsaro ma, 'yan sanda, sai ga kiran shi. Suka ce, "Waye ke da wannan kiran?" Na ce ban sani ba, sabon namba da ina ɗagawa sai ga wannan ya ce, "Abubakar, na yi magana da wancan, zan zo in karɓa sako wajenka in kai mai." Sai na ce, "To ina za mu haɗu?" Na kira mai wani hotel, ya ce ba zan zo nan ba, sai dai inda daman inda ni na ce da fari. Shine muka tashi muka je a hotel ɗin kenan. Shine ya zo zai karɓa, sai 'yan sanda suka riƙe shi.
Ko ba ka zauna. Bitrus.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.